To jama'a, ku tabbatar da kun mana subscribe, kun mana share, kun mana like, sannan ka yi wa wannan bidiyo ɗin commenting.
Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan 'yar mowa da 'yar bora. A wani gari an yi wani mutum mai mata biyu da 'ya'ya biyu, 'yan mata, ɗaya sunanta 'yar mowa, ɗayar kuma sunanta 'yar bora. Suna nan ran nan sai mijinsu ya rasu. Bayan ɗan wani lokaci kuma sai uwar 'yar mowa ita ma ta rasu, ta bar uwar 'yar bora kaɗai. To dama kafin ta rasu ta kira kishiyarta inda ta ce mata, "Don Allah ga amanar 'yata nan, ki kula da ita." Sai ta ce to. To amma tana rasuwa sai uwar 'yar bora ta fara ganawa 'yar mowa azaba. Kullum ita ke yin hidimar gida, ba ta da lokacin hutawa. Wata rana da gari ya waye sai aka ga 'yar bora ta yi fitsarin kwance. Amma sai uwar 'yar bora ta ce, "Ai 'yar mowa ce ta yi wannan fitsari." Saboda haka ta matsa mata sai ta je ta rafin Bagaja ta wanke shimfiɗar da aka yi wa wannan fitsari. To sai dai shi wannan ruwan Bagaja ruwa ne wanda yake cin mutane. Amma tun da ba yadda ta iya, sai ta ɗauki shimfiɗar nan ta kama hanyar wannan rafi. Tana cikin tafiya a daji, da ta ga rafi sai ta kama waƙa tana cewa, "Kogi kogi ko kai ne ruwan Bagaja, bagajar ƙauye da 'yar sarki da 'yar bora ta yi fitsari, aka ce ni ne sai na wanke a ruwan Bagaja." Sai kogi ya ce, "Ni ba ni ne ruwan Bagaja ba, ni ruwan madara ne. Idan za ki zauna kuma to ki zo ki sha." Sai ta ce, "A'a, na gode." Sai ta ci gaba da tafiya. Can sai ta tarar da wani ruwan, sai ta sake maimaita wannan waƙar da ta yi da farko. Sai kogi ya ce mata shi ruwan zuma ne, idan tana so to ta zauna ta sha. A nan ma ta ce ta gode. Ta ci gaba da tafiya sai ta tarar da kogin shinkafa da kaji. Sai ta rera waƙar nan, kogi ya ce mata, "Ni kogin shinkafa ne da kaji, idan kina so sai ki zauna ki ci." A nan ma ta yi godiya ba ta ci ba, ta kama hanya ta ci gaba. Jim kaɗan kuma sai ta tarar da ruwan jini. Bayan ya ji bayaninta a cikin waƙa, sai ya ce, "Ni ba ruwan Bagaja ba ne, ruwan jini ne. In za ki sha to." Sai ta ce ta gode, ta ci gaba da tafiya. ‘Yar mowa dai ba ta gaji ba, ta ci gaba da tafiya har ta tarar da wani ruwan. Da ta yi irin wannan waƙar da ta saba sai ya ce, "Ni ne ruwan Bagaja, amma ke kuwa wannan yarinya me ya kawo ki wurina inda ba a zuwa?" Sai ta feɗe masa biri har wutsiya akan abin da ya faru da irin halin da take ciki bayan rasuwar mahaifiyarta. Da ruwan Bagaja ya je sai ya ce, "To ai sai ki wanke a nan." Nan take ta yi godiya ta tsuguna ta wanke shimfiɗa, amma kafin ta gama har dare ya yi. Da ta gama ta tashi za ta tafi, sai kuma ga hadari ya taso, amma kuma babu wurin fakewa. Can sai ta hango wata 'yar bukka, ta ko nufi wurinta ta fake, tana zaune a ciki, sai ta ga wata fitila ta kunna kanta da kanta. Mamakin wannan abu ya kama ta, sai kuma ta ga cinya a gefe ɗaya. Kafin ta gama mamaki sai kuma ta ga kai shi kaɗai a gefen cinya yana motsi. Sai cinya ta ce da ita, "Kai yana yi miki maraba." Can kuma sai cinya ta yi nata motsin, sai kai ya ce da ita, "Cinya ma na yi miki maraba da zuwa." Duka dai yarinya tana amsawa da cewa, "Na gode da wannan maraba." Suna nan zaune sai kai ya yi wani motsi, sai cinya ta ce da yarinyar, "Wai yunwa yake ji, ki ɗauki wancan kwanan ki bashi abinci." Ba tare da wani musu ba, ‘yar mowa ta tashi ta zuba masa abinci. Ta zauna kusa da shi da abincin akan cinyarta har ya ci ya ƙoshi. Sai ya sake yin wani motsin, sai cinya ta ce da yarinyar nan, "Wai ki bashi ruwa." Nan da nan ta bashi ruwa. Suna zaune haka can sai ga wani wabcecen kumurcin maciji ya shigo, amma kuma bata ji tsoro ba. Jim kaɗan sai ta ga macijin ya fara amar ƙwayaye, ya amayar da uku ƙanana.
Daga baya ya yi aman wasu manya guda uku. Da ya gama sai cinya ta yi wani motsi, sai kai ya ce, "Wai idan gari ya waye za ki tafi, ki zaɓi ƙwayayen nan guda uku ki tafi da su, kuma kada ki fasa sai kin isa kusa da garinku." Ta ce, "To, na gode Allah, Allah ya kai mu goben lafiya." Da gari ya waye sai ‘yar mowa ta tsuguna ta zaɓi ƙwayaye guda uku, amma kuma ƙanana ta zaɓa, ta kama hanya tiryan-tiryan ta doshi garinsu. Da ta isa bayan gari sai ta fasa ƙwai ɗaya, sai ta ga ingarman doki da adon kayan ƙawa da sauran kayan alatu iri-iri. Da ta fasa ƙwai na biyu kuma sai ta ga 'yan mata guda 10 suna ɗauke da kayan ado da kayan sawa iri-iri. Da ta fasa ɗayan sai ta ga dukiya har da gida ƙerarre da duk abin da za a nema don jin daɗin duniya. Sai ta yi godiya ga Allah ta taka ta hau dokin nan, ba ta tsaya ko ina ba sai ƙofar gidansu. Da kishiyan uwar da 'yar bora suka ganta da dukiya da kwalliya kamar sarauniya, sai kishiyar uwar ta nemi sanin yadda ta sami wannan abu. A nan ta ba ta labarin zuwanta ruwan Bagaja har zuwa inda ta fasa ƙwayayen nan guda uku. Sai uwar 'yar bora ta ce ita ma sai 'yarta ta je washe gari ita ma ta samo nata rabon. Washe gari tun da duku-dukun safiya uwar 'yar bora ta tura ta wai don ta je ta wanke shimfiɗa a ruwan Bagaja, ita kuwa ta kama hanya. Da ta je ruwan madara sai ta yi waƙa kamar yadda 'yar mowa ta yi. Sai ruwan ya ce, "Ni ruwan madara ne ba ruwan Bagaja ba, amma idan kina so ki zo ki zauna ki sha." Sai ta ce to. A nan ta zauna ta sha madara har sai da ta ƙoshi. Ta tashi ta ci gaba da tafiya, ko godiya ma ba ta yi ba. Da ta tarar da rafin shinkafa da kaji sai ta yi masa waƙa, sai shi ma ya ce da ita, "Ni ruwan shinkafa ne ba ruwan Bagaja ba ne, idan kina so sai ki zauna ki ci." Sai 'yar bora ta ce, "Ai ko baka faɗa ba, ci zan yi." Sai ta zauna ta ci har ta ƙoshi, ta samu ruwa ta kwankwaɗa, ta ci gaba da tafiya. Ta isa inda ruwan jini yake, sai shi ma ta rera mai waƙa, ya ce mata shi ruwan jini ne ba ruwan Bagaja ba, in za ta sha to sai ta zauna ta sha. Sai ta yi masa gyatsine, ta bugi cinya irin yadda masu tsiwa kan yi, ta ce, "Me zan yi da wani ruwan jini?" Sai ta tofa masa yawu ta wuce. Haka dai 'yar bora ta ci gaba har ta kai ga ruwan Bagaja. Da ta tambaya ya ce shi ne ruwan Bagaja, sai shi kuma ya tambaye ta abin da ya kai ta neman wannan ruwa na Bagaja. Sai ta buɗe baki ta ce ta zo ne ta sami irin dukiyar da 'yar uwarta ta samu a nan. Sai ruwan Bagaja ya ce, "To gashi kuwa yanzu dare ya fara yi." Kafin ma ya gama mata magana har hadari ya taso. Da ta hango wata 'yar bukka sai ta je ta shiga ta fake ruwa. Can sai fitila ta kunna kanta a cikin wannan bukka. Tana kunna kanta sai ta ga cinya a gefenta. Can kuma sai ta yi kururuwa. A gefenta kuma sai ga kai ya ce da ita, "Kada ki ji tsoro." Daga nan sai cinya ta yi motsi, sai kai ya ce, wai ya ce sannunki da zuwa. Da ta ji haka sai ta yi tsaki irin wanda ta saba yi wa mutane. Ta ce, "Menene kuma na wata cinya za ta ce tana gaishe ni?" Da cinya ta ji haka sai ta yi motsi, sai ta dubi yarinyar ta ce, "Kai ya ce wai a bashi abinci yana jin yunwa. Ga abinci can ki ɗauko ki bashi." A nan ma sai ta sake yin tsaki ta ce, "Kamar ni in bashi abinci?" Sai ta tashi ta ɗauko abincin, da ta ga ƙafafun kaji ne da kifi da naman rago da alkaki da nakiya, sai ta zauna ta sa shi a gaba ta cinye. Tana cin wannan abinci sai cinya ta sake yin motsi, shi kuma kai sai ya ce, "Wai ki ba shi ruwa yana da buƙatan sha." Nan ma sai ta ce, "Kai, amma fa cinyar nan da raini kike." Da ta ɗauko ruwan sai kawai ta shanye, ta bar kai bai ci ba kuma bai sha ba. Suna nan zaune sai ga wani ƙaton kumurcin maciji ya shigo, sai ‘yar bora ta ƙwalla ihu, maciji ko kula da ita bai yi ba, Ya fara aman ƙwai har guda shida, uku manya, sauran ukun kuma ƙanana. Sai cinya ta yi motsi, sai kai ya ce, "Wai idan za ki tafi, cinya ta ce ki ɗebi ƙwai guda uku ƙanana, idan kin je ki bakin garinku sai ki fasa." Da ta ji haka sai ta karkace kai irin na marasa kunya, ta ce, "Yau na ji wani abu, ko za ku gaya mini ma in ɗiba? Ai ko ba ku faɗa ba zan ɗiba." Da gari ya waye sai ta ɗebi ƙwayayen nan guda uku, amma maimakon ta ɗebi ƙanana kamar yadda aka bata umarni, ina, sai ta zaɓi manya-manya daga ciki ta tafi. Da ta fara 'yan tafiya sai ta ce, "Yanzu wai har ma sai na je gida sannan zan fasa ƙanana? Ba zai yiwu ba." Sai kawai ta ɗauki ƙwannan guda biyu ta fasa tare gaba ɗaya. Tana fasawa sai ga jakuna da kutare da ƙudaje suna binta. Sai ta fasa na uku, sai ga tarkacen shara da tsummokarai tili-tili. Sai kutaren nan suka ɗora ta akan jaki, suna raka ta tinƙis-tinƙis, da ƙudajen nan na bin su har gida. Da uwar 'yar bora ta ga 'yarta sai ta kama gudu, da 'yar ta ga uwar tata tana gudunta sai ta ce da ita, "Tsaya mana mama, ni ce fa 'yarki." Sai uwar ta ce, "A'a, yau na rabu da ke, ba ni ba ce mahaifiyarki." Sai ta gudu ta barta da kutaren nan da jaka da ƙudaje suna ta zagaye gari. Da mutanen ƙauyen kusa da su suka ji labari suka yi ta tururuwa suna zuwa kallo. Ƙurungus kan kusu.
To jama'a, ku yi mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like. Ka tura abokanka ta WhatsApp, ki tura wa ƙawayenki ta WhatsApp. Ka danna ƙararrawa don ta sanar da kai idan mun ɗora sabon labari. Idan har baka danna subscribe ba ko kuma baka danna ƙararrawa ba, to hakan yana gaya wa YouTube cewar baka jin daɗin labaranmu, kuma idan mun ɗora ci gaban labari ko wasu labarai ba za su sanar da kai ba, don hakan ya nuna musu cewar baka jin daɗin kwata-kwata labaranmu.